أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyar waɗannan shirye-shirye da suke zuwa mana daga tashar Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah Alkarim wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na aure hutu ne ko kuma nauyi ne. Shirin da yake ƙoƙarin ya bayyana wa musulmai cewa aure wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara shi a cikin shari'ar musulunci hutu ne ga musulmi, alkhairi ne ga musulmi, gata ne ga musulmi, fadala ce gare shi, sannan kuma wani guziri ne wanda zai yi na rayuwar da zai yi a lahira, wato guziri ne wanda zai iya samun aljanna da shi insha Allah. Don haka maganar a ce aure wahala ce, hutu ne, nauyi ne a wajen musulmi bata taso ba. Babu maganar cewar aure nauyi ne ko a ce aure wahala ne, sai dai idan kawai mutum ya mai da shi haka ne sakamakon ayyukansa waɗanda ya saɓa wa shari'ar musulunci da su a lokacin yunƙurin yin aurensa da kuma lokacin gabatar da aurensa. Idan ba ku manta ba, a satin da ya wuce akwai tambayar da aka karanta wacce take roƙon me zai hana a shirin nan a yi wa masu sauraro dalla-dalla, musamman ma matasa waɗanda aure yake gabansu, a yi musu dalla-dalla dalla-dalla game da matakan da za su bi su yi aure wanda zai zame musu hutu, wato su ci ribar abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da shi a cikin shari'ar mu game da alkhairan da ya tattara a cikin aure. To don haka cikin taimakon Allah, insha Allahu shirin zai koma bayani akan mataki daban-daban tun daga farko yadda ake son wanda zai nemi aure zai kasance insha Allahu har zuwa lokacin da aure zai ɗauro. Amma kafin na fara bayani, zan ba wa masu sauraro shawara cewar duk wanda yake son ya fahimci wannan program sosai kuma yake so ya ƙara samun fa'ida akan fa'ida, to abin da ya kamace shi ya nemi littafin rigakafin matsalolin aure daga taskar Alƙur'ani da Sunna. Zai iya samun sa a Gadon Ƙaya, wato a garin Kano, Gadon Ƙaya, dab da masallacin Malam Jafar, Allah ya masa rahama, Usman bin Affan kenan, a wani Islamic chemist Zamzam. Idan ya je nan zai samu rigakafin matsalolin aure. Sannan kuma zai iya samun sa a cikin makarantar mu Alfawaid Comprehensive Academy da ke ita ma cikin garin Kano, Tudun Yola, Gate 4. To insha Allah idan ya zo waɗannan wurare, kowane ɗaya daga ciki ya je, zai samu littafin rigakafin matsalolin aure daga taskar Alƙur'ani da Sunna, ya zama yana karanta shi kuma yana sauraron wannan program ɗin. Insha Allah, Allah zai taimake mu akan yadda abubuwan mu za su gyaru. Iyaye su saurara kuma su karanta, ‘yan uwa su saurara su karanta, masu aure su saurara su karanta, haka ma matasa su saurara su karanta, haka zawarawa mazansu da matansu su ma su karanta kuma su saurari program. To.
To insha Allah har in muka sa abin a cikin aiki, in Allah yadda Allah zai kawo mana canji, Allah zai kawo mana gyara. To da farko matakin da ya kamata wato matashi ya bi kafin ma ya yi haramar yin aure, farkon matakin da ya kamata matashi ya bi shine ya ɗauki jimirin neman ilimi, wato ya daure, ya jure, ya ɗaura ɗamarar neman ilimin shari'ar musulunci. Wannan shine mataki na farko ga duk wanda yake tunanin a rayuwarsa yana son ya aure. Wannan yana magana ne da matasa, wato duk matashin da yake tunanin yana so ya aure, a zuciyarsa yana wannan fatan, to abin da farko matakin da ya kamata ya bi, wato mataki na farko da zai bi shine matakin neman ilimi na addinin musulunci. Kada mu yi wasa da wannan magana, saboda ta hanyar neman ilimin addinin musulunci ne mutum zai san meye halal, menene haramun. Make sure duk wanda ya yunƙuri kafin mutum ya ɗauki haramar yin aure, wallahi yi wa kansa gata, maza maza ya yi fafutuka ya nemi ilimin addinin musulunci. Domin ilimin addinin musulunci shi zai zame masa kamar sitiyari, kamar direba ne a cikin mota. Idan mota aka cire mata sitiyari, ta zama ba mota ba, ba zai iya control ɗinta ba. To ilimin addinin musulunci shine abin da zai zama wa mutum sitiyarin da zai dinga controlling ɗin gidansa. Idan ya zamana da cewar kuwa mutum ba zai iya controlling ɗin gidansa ba ta hanyar ilimin addinin musulunci, to ba zai taɓa yiwuwa rayuwa ta daidaito ta adalci ba, sai dai rayuwar zalunci. Ma'ana duk lokacin da mai gida zai yanke hukunci, ba zai yanke shi hukunci, ba zai yanke hukunci daidai ba. Kuma duk lokacin da zai sa wata doka, doka ba ta kan tsarin shari'a. Da haka duk kuma abin da ya zama baya kan doron tsarin shari'ar musulunci, to wannan abin zalunci ne. Tunda Allah subhanahu ta'ala shine mafi adalci ga bayinsa, don haka ya tsara musu shari'a adila. To idan ya zama na kuwa cewar mutum bai san ilimi ba, bai san shari'a ba, bai da ilimin addinin musulunci, zai zama duk waɗanda suke ƙarƙashinsa yana controlling ɗinsu ne, yana sarrafa su ne ta hanyar zalunci. Shi kuma aure wani abu ne wanda da zuciya ake yin sa kafin a fara yin sa da jiki. Da haka idan ya zama na cewar wanda yake shugabantar gida, ma'ana miji, ya zama cewar yana sarrafa gidansa ne ta hanyar zalunci, ma'ana ba ta hanyar da shari'a ta tsara ba, to zai zama babu maganar nishaɗi, babu maganar so tsakaninsa da matarsa, saboda a zalunce yake tafi da ita. Zan zo nan gaba ne wannan bayanin. Wannan dai shine farkon matakin da nake son duk mutumin da yake son kansa da arziki, kafin ya haramar yin aure, maza maza ya je nemi sanin Allah subhanahu wataala da sanin shari'arsa, ya san halal, ya san haram. Idan ya zama da cewar mutum bai san halal ba, bai san haram ba, to duk abin da zai aiwatar zai zama zalunci ne, saboda ba kan tsari yake tafiya ba. Sannan ilimin addinin musulunci shi zai taimaki mai gida, wato tamkar sanda ne a hannunsa na kiwo, kamar yadda babu yadda za a yi a samu wani makiyayi yana kiwo ba tare da sanda ba. Domin shi mai gida zai zama mai kiwo ne wata rana. Duk mutumin da ya tashi ya attempt yana so ya aure, to zai zama mai kiwo. Kamar abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa cikin hadisin da Muslim ya rawaito da Bukhari ma, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku mai kiwo ne, kuma kowannen ku za a tambaye shi akan abin kiwonsa. Farajul ra'in fi ahli baiti, mutum mai kiwo ne a gidansa.
Da haka da me namiji zai yi kiwo? Wato mai kiwo aka kwatanta miji, ma'ana aka kwatanta mai gida da mai kiwo. Mun san yaya mai kiwo yake. Mai kiwo anytime yana riƙe da me? Yana riƙe da sanda, saboda yana so da ita yake controlling ɗin dabbobinsa. To shi kuma mai gida da ilimin shari'ar musulunci, tunda musulunci shi ya tsara aure. Da haka mai gida da ilimin shari'ar musulunci da shi zai dinga controlling ɗin gidansa, sai gidansa ya daidaito. Da haka farkon abin da mutum zai fara nema idan ya tashi yin aure, in yana son aure lafiyayye, in yana son ya huta a aure, in yana so ya yi walwala a aure, in yana so ya zama cewar alkhairi ya je ya dawo masa, ba subhanallahi da farko ya zama cewar kamar akwai farin ciki amma fake ne farin cikin, shi ma ba na gaske ba ne. Sai rayuwa kuma ta tafi ta tafi ta tafi, sai ta zama azaba gaba ɗayan gidan, kowannensu yana cikin azaba. Mace tana cikin azaba, miji yana cikin azaba, ‘ya'ya suna cikin azaba, dangi ma suna cikin azaba, saboda babu kwanciyar hankali. To da haka ilimin shari'ar musulunci shine zai taimaki mai gida wajen yadda zai dinga tafi da gidansa a tsari, a adalci, a farin ciki, a walwala. Soyayyar da take tsakaninsa da matarsa sai ta zama ta ɗore. Amma idan babu ilimin addinin musulunci, yana tafi da ita ta yanda yake so, ta yanda ya ga dama, sai zama cewar wannan son ya tafi, ya fita daga cikin zuciya. Idan mai gida ya zama cewar ya aure zai tafi da gidansa ba tare da yana da ilimin addini ba, zai kasance tamkar shugaba ne makaho. Shugaba makaho kuwa komai zai iya faruwa a fadarsa, bai sani ba, bai gani ba, saboda yana yin abu ne ko duk abin da zai yanke hukunci bai gani ba. To shi kuma ido a matsayin kamar shari'a yake, wato kamar irin ilimi ne ido. Idonka yana buɗe kar, ka san komai, wancan ka san halal ne, wancan ka san haramun ne, da haka ba za ka cakuɗa haramun da halal aure ɗaya ba. Amma mutumin da ba shi da ido ba, zai iya cakumo waccan gubar, ya kuma kamo waccan gubar, sai ya haɗa su wuri ɗaya. Ko kuma ya kamo wannan abu lafiyayye ya haɗa da wancan abu marar lafiya, sai ya haɗa su wuri ɗaya, saboda baya iya gani, baya iya bambancewa. To haka jahilci yake. Jahilci makanta ne, shi kuma ilimi wato gani ne tartar, haka al'amarin yake. Da haka farkon matakin da mai neman aure, wanda ya attempt, wanda ya yunkuri, wanda ya haramar yin aure, wanda a zuciyarsa yana tunani, yana fatan ya aure nan gaba, to tanadin da zai fara yi wa kansa, matakin da zai fara bi shine matakin neman ilimi, sanin Allah subhanahu wata'ala. Domin abin da muke samu yawanci, za mu samu cewar matasa haka haka, samari maza, yawancinsu da zarar irin sun kai matsayin shekara 13, 14, 15, sai su dinga gujewa islamiyya. To yawancinsu haka rayuwa take tafiya, sai zama cewar sun ƙarasa shekarunsu 16, 17, 18 har zuwa 20 babu ilimin addinin musulunci. Bayan an kammala 20, an wuce 20 kuma, sai a fara me? Sai a fara yunƙurin yin aure. Haka nan an manta abin da aka yi ma a ƙuruciya, saboda shi ilimin addinin musulunci yana son bibiya. Bayan bibiya kuma yana son tsabbakawa. To babu tsabbakawa, babu bibiya, ba kuma me, ba ƙara wani ilimin. Da haka gaba ɗayan ilimin sai ya escaping. To lokacin da kuma mutum ya attempt ya aure yana matsayin jahilinsa, sai ya zama cewa duk abin da zai aiwatar saɓanin na shari'a ne. To a nan yake janyo wa kansa wahala, a nan yake janyo wa kansa aurensa ya zama nauyi. Da haka ina kira ga iyaye, wato wannan aikinsu ne asalan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Da haka duk lokacin da za a yi magana akan aure, to tarbiyya shine tushe. Da haka Allah ya sani abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa min a raina nake so ne magana a kansa. Na farko, magana akan imani.
Na biyu, magana akan tarbiyya. To wani lokaci ina magana akan aure ne saboda me? Saboda muhimmancin tarbiyya. Domin duk lokacin da ba a samu tarbiyya ba, babu maganar aure lafiyayye, babu. Ana samun ingantaccen aure ne ta hanyar kyakkyawar tarbiyya. Wannan abin da na faɗa cewar duk matashin da ya tashi yunƙurin yin aure, saboda matasa suka wannan su ne suke buƙatar wannan bayanin. Kafin a zo ga magidancin da yake so kuma ya ƙara aure. Saboda matasa su ne idon al'umma, su muke fatan Allah ya taimaka abubuwa su gyaru ta hanyar su, to komai ma insha Allah zai iya gyaruwa. Duk lokacin da matashi ya tashi wanda yake yunƙurin yin aure, wannan ana expecting ya samu tarbiyya a wajen iyayensa. To idan bai samu ba fa, a lokacin zai ƙoƙari yi wa kansa. Domin neman ilimin shari'ar musulunci shine abin da zai tarbiyyantar da mutum. Tunda ilimin addinin musulunci abin da yake wa mutum daga wannan ɗabi'a mara kyau sai ya ɗauke ka, sai ya mai da kai ɗabi'a mai kyau. Wannan abin sai faɗa maka cewar wannan abin ba shi da kyau, shari'a ta hana shi. Instead of ga abin da yake kusantar da mutum ga Allah kuma yake ƙara mutum kamala. To da ilimin shari'ar musulunci mutum yake tarbiyyantuwa. Da haka haƙƙi ne na iyaye su tarbiyyantar da 'ya'yansu mazansu da matansu akan su sami ilimi mai amfani, mai alkhairi. Shine ilimin shari'ar musulunci. Shine ilimin shari'ar musulunci. Saboda abin da ake nufi da tarbiyya ba wai kawai ka ce yaro yi wannan ka bari ba, kawai ka faɗa mishi haka a al'adance. A'a, abin da ake nufi da tarbiyya, tarbiyya ba za ta taɓa yiwuwa ba sai ka ɗora yaro akan sanin Allah, akan sanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akan sanin shari'ar da ya kawo. Sannan bayan ka ɗora shi akan ka koyar da shi, ka ɗora shi akai, ma'anar ɗora shi shine ka dinga bibiya, ka lazimta masa, ka tilasta masa, ka ɗora shi akan yi aiki da wannan shari'ar. Tunda yana ƙarƙashin ka, lokacin yana ƙarƙashin control ɗinka, tun bai san kansa ba, ka ɗora shi akan yayi aiki da shari'ar da Allah subhanahu wataala ya mana gata da ita. Wannan shine tarbiyyar musulunci. To duk wanda aka yi wa haka tun yana yaro ya huta, zai tashi da ilimin addinin musulunci, zai tashi da sanin Allah, zai tashi da sanin Annabi alaihi salatu wasalam, zai tashi da aiki da shari'ar da musulunci ya kunsa. Da haka ba shi da wani problem, duk lokacin anytime ya tashi yin aure a shirye yake. Amma wannan dole na faɗi wannan matakin saboda yanzu mun riga mun samu matsala. Muna da matsala wajen tarbiyya. Yadda tarbiyya take ba haka aka fahimce ta ba. Yadda muka fahimci tarbiyya kawai mu ƙosar da yara, mu sa musu kaya masu kyau, mu samu mu kai su makarantar koyon sana'a mai kyau ta alfahari, a ɗebe su a motoci a je a zube su, a yi musu abinciccika kala-kala, lokacin tashi a je a ɗebo su. Wannan shine tarbiyya abin da ake nufi. Haka yanzu ake nufi da tarbiyya, ba kuma haka take ba. Kowa ya alfaharin cewa ai ya ba wa ɗansa karatu. Ana alfaharin cewar yaro yana da shekara 10 ko shekara 9 ya shiga secondary school, ya gama primary section. Ana alfaharin yaro yana da 15 years, 16 years ya shiga university. Ana alfaharin yaro yana da 18 to 19 years ya gama university. Ana alfaharin yaro yana da 22 years ya gama master's degree. Haka ake yi. Yaro kuma idan zaka sa masa wuƙa a wuyansa bai san Allah ba. In zaka sa masa wuƙa a wuyansa ka yanka shi bai san Annabi alaihi salatu wasalam ba. Da haka ba su da ƙima a cikin zuciyarsa. In aka faɗa masa abin Allah zai iya faɗo duk abin da ya zo bakin sai faɗa. In aka faɗa masa abin da ya danganci Annabi alaihi salatu wasallam duk abin da yake bakinsa zai iya faɗa. Wannan shine tarbiyya yanzu da muke ciki. Ba haka tarbiyya take ba. Tarbiyya shine abin da na faɗa a baya. To da haka duk mutumin da bai sami irin wannan tarbiyya ta addinin musulunci ba, idan ya yunƙura zai yi aure, ya yi haramar yin aure, wajibinsa ne ya je ya dukufa ya nemi ilimin shari'ar musulunci. Shi ne sitiyarinsa wanda zai dinga tuƙa iyalansa da shi. In kwa ba haka ba, zan yi bayani a nan gaba.
Wanda ma ya haƙura. To subhanallah, wannan ɓangaren matashi kenan. Sai ɓangaren matashiya kuma, ita ma kuma a duk lokacin da take tunanin, dama matashiya ma ta fi wannan, saboda kama a al'adance kawai gani ake mace tana tasowa kawai ai maza maza a kai ta, ba a faɗa mata me za ta yi ban aka kai ta, babu guzurin da aka yi mata, sai dai kawai guzurin za a cika mata ɗaki idan da wadata, kuma za a yi saɓo kala-kala a lokacin da ake aiwatar da bikin. Shi kenan abin da ake yi. To duk matashiyar da ta yi yunƙurin yin aure, kafin ta yunƙura, kafin ta yi haramar yin aure, ta dukufa wajen neman ilimin shari'a, wato ilimin sanin Allah. Ba hana ta te bokon ta ba, ta je te boko, amma make sure ta tabbatar ta je inda za a sanar da ita Allah, a sanar da ita Annabi alaihi salatu wassalam da shari'ar da ya kawo. Wannan shi zai taimaka mata a lokacin da take rayuwar aure. Wato duk lokacin da mijinta ya bata umarni, za ta san cewar ba umarninsa ba ne, umarnin Allah ne subhanahu wata'ala. Sakamakon yanzu rayuwar da muke yi yanzu, mafi yawan mata abin da suke ɗauka, duk lokacin da miji ya ce a yi kaza, sai su ga cewar kamar idan suka yi mijin suka yi ba, ba wai Allah suka yi biyayya ba. Shi ne ai abin da ya kashe aure, jahilci ya kashe aure muris. To ta nemi ilimin sanin Allah, ta san halal, ta san haram, wanda idan mijinta ya ce mata ki wannan, ta san cewar kawai tarbiyyantar da ita yake yi, nusantar da ita yake yi ga me ta samu rabo. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya tsura masa cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, tunda tana ƙarƙashin kiwonsa, tana ƙarƙashin kiwon mijinta. To duk lokacin da ya bata umarni, ta san cewar wannan umarnin ba namiji ba ne, umarni ne na Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ita ma already ta san wannan, da sauri sauri za ta ci gaba da yin wannan abun, ko kuma idan ba ta yi lokacin ta yi. Sautari akwai mazan da za su umarci matansu su saka hijabi. To subhanallahi, abin da matan suke cewa sai su ce ai ni mijina shi ra'ayin hijabi ne da shi, kuma duka musulmai ne fa. Sai ka ji mace tana cewa ai ni mijina ra'ayin hijabi ne da shi, ai ni takura min yake, duk fitar da zan sai na saka hijabi. To me ya kawo wannan magana? Ke kina musulma, shi yana musulmi, me ra'ayi? Ke me ra'ayinki? Ra'ayinki menene shi? Wani abin da ya kawo shi duka rashin neman ilimin addini. Amma abin da ya kamata ga miji, dama already sun san Allah. Before zan zo kan wannan matakin, before ma ai aure, babu maganar wani zaɓi. Kawai idan dai suna so su more rayuwar aure, su huta, su yi aure na hutu, to dama dole ne sai sun lizanta wa kansu, sai sun taimaki kansu akan cewa babu maganar saɓo. Shari'ar Allah za su tsaye da ita a gidansu. Wato kamar wata kotu ce, kamar wata hukuma ce za su kafa ta gidansu, wata hukuma ce wadda zai dinga zartar da hukunci da shari'ar Allah subhanahu wataala. Haka ya kamata, haka ya zama wajibi. Da haka maganar ra'ayinsa bai taso ba, maganar ra'ayinki bai taso ba. Maganar ra'ayinki ke mai hijabi ce, shi kuma ra'ayinsa ba mai hijabi, duk bai taso ba. In ku aka yi haka, mutum zai asarar rayuwar auren shi. Wallahi sai dai ya ci baƙar wuya, a haifo ‘ya'ya su zama wa mutum kawai nauyi. Da haka wannan shine mace ta tabbatar da cewar tana kan hanyar neman ilimin addinin musulunci. Idan ku aka samu wannan, ina tabbatar muku ‘yan uwa, za a samu ma'aurata wanda shari'a za ta yi alfahari da su. Za a samu ma'aurata wanda musulunci zai yi farin ciki da su, yi alfahari da su. Domin wanda zai nemi aure ya san abin da yake, wadda ake neman aurenta ta san abin da take. Saboda haka alkhairi biyu ya haɗu. Wannan shine mataki na farko. Mataki na gaba kuma, duk matashin da yake yunƙurin yin aure ko yake niyyar yin aure ko yake tasawa a ran shi, yake ma'ana yake fatan ya yi aure, to abin da zai yi bayan ya Ɗamfaru akan neman ilimi shine yi nazarin rayuwar gidansu. Yi nazarin rayuwar gidansu nazari mai zurfi a matsayinsa na namiji. Ya duba hagu, ya duba dama, ya duba ko'ina na rayuwar gidansu. Ya ga cewar wane matsayi mahaifinsa yake ciki a gidansu. Ya ga wane irin jin daɗi mahaifinsa yake a gidansu. Ya ga wace irin rayuwa mahaifinsa ya assasa a cikin gidansu. Ya ga wace riba yanzu mahaifinsa yake samu, me yake girba game da shukar da ya yi tun kafin a haife shi. Ma'ana tun kafin a haifi shi ɗan. Wannan nazarin, ‘yan uwa, zai taimaki matashi akan cewar ya fahimci to ta ina zai ɓullo, ta ina zai ɓullo ya iya rayuwar aurensa. Saboda da dama za a samu haka matasa a cikin gida idan suka tashi, yara suka fara tashi suka fara wayo, za a ga cewa sun fara challenging ɗin rayuwar da mahaifinsu yake yi. Irin ma'ana rayuwar ba ta yi musu ba. Kafin su fara girma za su bar abin a cikin zukatansu. Idan suka samu dama kuma lokacin da suka fara zama samari, za su dinga tattauna abin da bai kamata mahaifinsu ya yi ba, bai kamata gidansu ya kasance kaza ba, ga kusakurai irin haka za su dinga hango kusakuran da mahaifinsu yake yi. To a wannan lokaci kamata ya yi, kai da kake yin ma'ana kake yin haramar yin aure nan gaba, ka zauna kai karatun ta nutsu, ta ina waɗannan matsalolin suka samu mahaifinka. Idan kai wannan karatun, Allah zai taimake ka ta hanyar ilimin da kake nema na shari'a, za ka gane cewar ina mahaifinka da a wane mataki da wane mataki mahaifinka ya kuskure. To idan baka yi hankali ba, wannan kuskuren idan ka maimaita shi, kai ma haka za ka zo ka yi irin wannan rayuwar ko sama da shi ma, sai ta zama ta fi ta samu ne ma. Dan babu mamaki idan akwai maganar baki ce, mutum zai iske mahaifinsa ya shirya rayuwa ta baki wanda yana so kaza, gidansa ya zama kaza, matarsa ta zama kaza, iyalansa su zama kaza, duka wannan labarin ya gama su. Amma daga ƙarshe kuma da ba a aikata ba fa, ga yadda kuma gidan ya dawo. Wannan duk magana ce ta baki. Maganar baki ba ta da wani amfani in dai in ba aiki a cikinta. Da haka abin da ya kamata matashi ya yi, ya fara nazarin gidansu iya nazari. Ya ga iyakar morewar da mahaifinsu ya yi a game da rayuwar da suke yi ko kuma iya wahalar da yake sha. To a wannan lokaci zai sami experience matuƙa da gaske game da shi ma abin da yake shiri nan gaba na rayuwar shi. Ɓangaren matashiya ma haka, ta duba ta ga yadda rayuwar mahaifiyarta take tafiya, ta ga yadda take mu'amala da mahaifinta, ta ga yadda take yin abubuwanta daban-daban, shigenta da ficenta a gida. Sai ta ga cewar me take sha'awa dangane da wannan rayuwar, meye kuma ba ta sha'awa take fatan mahaifiyarta ta fita daga cikin irin wannan rayuwar. To a wannan nazari a lokaci ne zai ilimin da take nema na shari'a zai amfane ta. Za ta gano cewar wane kusakurai mahaifiyarta take kai, kowane kusakurai mahaifiyarta ta yi a baya wannan rayuwar ta zama yi mata irin rayuwar da take yi. Saboda duk lokacin da mutum ya ga ma'aurata idan suka shiga wani yanayi marar daɗi a rayuwarsu, to kada ya manta cewar inda zai ji labarin waɗannan ma'auratan a da, sai ya sha mamaki wajen yadda suka yi plan ɗin za su yi rayuwar aure mai kyau. Amma da baki fa, an cika baki, za a yi kaza, za a yi kaza. Zai sha mamaki idan aka ba shi labarin soyayyar da take tsakanin waɗannan ma'auratan da kuma yadda iyaye suka yi ƙoƙarin su gatanta su saboda su rayuwa mai kyau. Amma idan aka bincika za a ga cewar hanyoyin da suka bi matsala ta samu auren, har auren ya zama cewar ba shi da lafiya, auren ya zama yana kwance yana jiya tsawon shekaru ba shi da kuma ranar warkewa. To wannan kusakuran da suka yi Shine rashin sanin shari'ar musulunci. Da haka a duk lokacin da mutum ya ga, a duk lokacin da matashi ya ga wani irin aure wanda kamar a wurin shi ba shi da fa'ida, ba shi da ba za a taɓa sha'awar yanayin auren ba, kawai azaba ce a cikin auren da rashin fahimtar juna, abin da ya kamata yi ya zauna ya karanci rayuwar wannan aure, sai kuma ya amfani da ilimin da yake koya na shari'a akan ya tantance cewar wannan auren me yasa ya kasance haka. Zai samu amsa a cikin ilimin shi. Da haka ‘yan uwa, mataki biyu kenan ga duk wanda ya yunƙurin yin aure, kar mu wasa da wannan magana. Mataki na farko, mutum ya rungumi neman ilimin addinin musulunci. Mataki na biyu, mutum ya nazarin rayuwar gidansu da ma rayuwar gefensu, saboda ya tantance ya tace shi wace irin rayuwa zai yi. Haka ya kamata mutum idan ya attempt ɗin yin aure, kafin ya aure, kafin ya yunƙura, kafin mutum ya yi harama yin aure, haka ya kamata ya zauna akan wannan tsarin. Tsarin neman ilimi, tsarin tantancewa, sannan kuma zan faɗi tsari na ma'ana mataki na gaba insha Allah. Ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala. Allah ya fahimtar da mu alkhairi, ya ba mu ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah ya ba mu ikon ji da bi, Allah ya inganta imaninmu, ya tabbatar da mu akan daidai, Allah ya mana muwafaka mu yi aiki da gatan da Allah subhanahu wata'ala ya sani mana, wato shari'ar mu ta musulunci. Allah ya gyara aurarrakin musulmi. Allah ka gyara sha'anin aurarrakin musulmai. Allah ka fahimtar da musulmai alkhairin da ka shirya musu a cikin aure. Allah ka taimake su su waiwayo ga wannan alkhairi da yanda ake samun sa, saboda su samu fadala, aurarraki su canja, tarbiyya ta gyaru. Subhanallah, mutane su dawo hayyacinsu. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, amin. Sannan ina daɗa yi wa 'yan uwa albishir cewar makarantar mu ta Alfawaid Comprehensive Academy tuni ta fara sai da fam saboda ɗaukan yara 'yan shekara 3 kawai, domin wani systematic plan ne wanda za a tarbiyyantar da su su sami ilimi mai ƙarfi mai kyau na addini da ilimi mai ƙarfi mai kyau na sana'a, wato ilimin boko, western education, sannan kuma a ba su tarbiyya mai kyau ta addinin musulunci. Haka za su tafi. Muna fatan insha Allah daga shekara 3 nan har university, insha Allah haka muke fata, duka a Alfawaid Comprehensive Academy. Daga wanda yake da 'ya'yan shekara 3 ko ɗaɗan shekara 3 zai iya zuwa makarantar ya sai form, amma akwai sharuɗa daban-daban daban, amma dai a zo. Ba mamaki Allah ya sa mutum ya iya. Muna nan a garin Kano a titin Yola a Gate 4. Insha Allah idan mutum ya zo zai same mu kuma zai ji bayani da dokokinmu daban-daban wanda insha Allah za su zama alkhairi ga yara kuma za su zama alkhairi ma ga iyaye. Wallahu ta'ala a'lamu, nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu bi ihsanin ila yawmiddin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.